Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji wata ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ta ce munin yunwar da za a gani a Sudan ya wuce duk yadda aka yi tsammani. Hukumomin Rasha na fargaba kan mummunar ambaliyar ruwa ka iya fadawa yankin Siberia. Gwamnatin Najeriya kuwa ta kafa kwamitin da zai sanya ido da duba walwalar ma'aikatan ƙasar.
Hurumin shi ya shiga kowane masana'anta, kowane matakin gwamnati da madafun kasuwanci da kowane dai inda aka ce akwai ɗan adam yana aiki ƙarƙashin wani.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Malaman makarantu a jamhuriyar Nijar na murna kan ci gaba da wani tsarin koyarwa da aka yi amfani da shi lokacin azumi.
Malaman makaranta na firamare sun yi murna. Abu guda ke buƙata a tsara mana darussukan da muke daga sahe zuwa 12, sannan kuma daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5.
To ku biya mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani kan wannan tsari. To amma kafin rahotanni za mu fara da labaran duniya, sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Wata ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa ta ce munin yunwar da za a gani a Sudan ya wuce duk yadda aka yi tsammani sakamakon mummunan yaƙin basasa da ake fama da shi. Medecins Sans Frontières dai ta gargaɗi rashin abinci mai gina jiki na hallaka yara.
At least one child dies every 2 hours in the Zamzam camp for displaced people.
Wakilar BBC ta ce a kowane awa 2 yaro guda na mutuwa a sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam, kamar yadda wato MSF ɗin ta bayyana, ta kuma tantance dubun dubatar iyaye mata da yara a sansanin da ke yankin Darfur. Yaro ɗaya cikin uku da aka tantance na fama da matsananciyar yunwa. Shekara guda kenan dai da yaƙin basasa ya barke a Sudan tsakanin sojin gwamnati ƙarƙashin jagorancin Abdul Fattah al-Burhan da kuma jagoran RSF wato Muhammad Hamdan Dagalo ko kuma Hemeti. Hukumomi a Rasha sun nuna damuwa kan yiwu babbar hanyar yankin Kurgan da ke Siberia ka iya fuskantar ambaliyar ruwa a kwanaki masu zuwa. An ba da umarnin kwashe mazauna ƙauyen Kamin Soke bayan kogin Tobol ya tumbatsa da ruwa kusan kashi 80 a daren jiya. Akalla mutane 300,000 ne ke zaune a ƙauyen da ke cikin matuƙar hatsari. Dubun dubatar mazauna Urla da ke yammacin Siberia ne suka yi ƙaura daga yankin sakamakon narkewa da dusar ƙanƙara ta fara yi tun kafin lokacinta, wanda aka fi ganin hakan idan lokacin zafi ya fara shigowa. Yayin da dangantaka tsakanin Ecuador da Mexico ke ƙara tsami, gwamnatin shugaba Andrés Manuel Lopez Obrador ta buƙaci kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da Ecuador daga dukkan hurumin da ya shafi majalisar kan afkawa da samaman da jami'an tsaron ƙasar suka kai ofishin jakadancinta da ke birnin Quito a makon da ya wuce. A taron manema labarai, sakatariyar harkokin wajen Mexico Alicia Bárcena ta bayyana dalilin da yasa suka garzaya Majalisar Ɗinkin Duniya tare da neman amincewarsu.
México está acusando la violación de la inmunidad diplomática de su embajada.
Ta ce Mexico na zargin Ecuador da take dokokin kariyar diflomasiya da suka kutsa har ofishinmu, abin babba ne kuma samami a ofishinmu babban laifi ne. Gwamnatin Mexico dai ta buƙaci a nemi afuwar ƙasar a bayyane kan afka ofishin nata da kuma kama tsohon mataimakin shugaban Ecuador Jorge Glas da ke fakewa a ciki. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kusan mutum miliyan 10 da ke zaune a birnin Bogota da ke da kuma kewaye na Colombia suna fama da ƙarancin ruwa sakamakon mummunan fari da ake danganta da sauyin yanayi na El Nino. Hukumomi na ƙoƙarin shawo kan matsalar ta hanyar raba yankin babban birnin zuwa tara. Kowanne yana da lokacin da za a buɗe masa ruwa da kuma rufewa, amma kuma lamarin bai shafi asibitoci da makarantu ba, kamar yadda magajin birnin Bogota Carlos Fernando Galan ya yi ƙarin bayani.
We started with a preventative rationing program from February the 1st.
Ya ce tun a watan Fabrairu muka fara ɗaukar mataki, muna baiwa kowane ɓangare ruwa na kwanaki 3, amma kowane ɓangare na samun awa 4 a rana. Sakamakon wurin adana ruwa na Cuza ya kusan karewa, abin da ya saura bai fi kashi 17 cikin 100 ba.
Jam'iyyun adawa da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam sun yi watsi da gargaɗin sojin gwamnatin Mali kan haramta duk wani gangami na siyasa ko kuma na farar hula. Sun ce za su kalubalanci wannan mataki tare da cewa sojin na salon mulkin danniya. Sai dai kuma sojin da suka hambar da mulkin farar hula a shekarar 2021 a juyin mulki na biyu sun baiwa dukkan kafafen yada labaran Mali umarnin dakatarwa da yada dukkan harkokin siyasa ko na ƙungiyoyi. Tun da fari dai sojin sun soke gudanar da zaɓen da suke alkawarin gudanarwa a watan Fabrairu, kuma har yanzu babu takamaiman lokacin da ake fatan mika mulki ga farar hula. Wani dan adawa Hussein Gwando ya yi kiran 'yan ƙasa su fito domin nuna kin amincewa da wannan mataki. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, wata ƙungiyar bayar da agaji ta duniya ta yi gargaɗin cewa munin yunwar da za a shiga a Sudan ya zarce yadda aka yi hasashe a baya. Kungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta ce ta duba lafiyar dubban ƙananan yara da mata a sansanin 'yan gudun hijira da ke arewacin Darfur, kuma ta gano cewa ɗaya cikin uku na jimillar su suna fama da matsananciyar yunwa. A cikin shekara ɗaya yaƙi tsakanin sojin da wato sojin Sudan da 'yan tayar da ƙayar baya tsananta, inda buƙatar ayyukan jin ƙai a ƙasar ta kan munana, musamman ma da yankin Darfur. Ga fasarar rahoton Barbara Plett Usher daga Nairobi.
Ƙungiyar ta ce akalla ƙaramin yaro ɗaya ke mutuwa a cikin kowace sa'a 2 a sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam. Ta ce ta kammala wani aikin gwaji ga iyaye mata da 'ya'yansu 'yan ƙasar shekara 5, kuma sakamako ya nuna cewa kashi 1 cikin 3 suna fama da ƙarancin abinci mai gina jiki ga kuma tsananin yunwa. Wannan na nuni da mawuyacin halin da ake ciki, duk da cewa an gudanar da wannan gwaji ne a sansanin 'yan gudun hijira ɗaya kacal kawo yanzu. Wani jami'in agajin gaggawa da ke aiki a yankin ya turawa BBC hotunan yanayin da ƙananan yara suke ciki a sauran sassan ƙasar, kuma hotunan suna da munin gaske, don kuwa sun zarce waɗanda aka gani a baya. Yakin Sudan ya raba miliyoyin jama'a da muhallinsu, ya durƙusa da tattalin arzikin ƙasar, ya kuma hana samar da hanyar kai ɗauki ga ɗimbin masu buƙata. Masu aikin agaji dai suna ci gaba da kiran samar da yanayi mai kyau domin shigar da kayan abinci da sauran abubuwan buƙata ga jama'a, idan har ana fatan samun sauƙin yanayin da ake ciki.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Barbara Plett Usher. To daga Sudan bari mu nufi Najeriya, inda cibiyar kula da daƙile cutuka masu yaɗuwa ta NCDC a ƙasar ta tabbatar da cewa mutane 150 ne cutar zazzaɓin lasa ta kashe daga watan Janairu zuwa watan Maris a wannan shekarar. Mace-macen dai sun faru ne a ƙananan hukumomi 125 a jihohi 27 na faɗin ƙasar, adadin da ya zarta na shekarar da ta gabata. Ga rahoton Abdu Halilu.
A cikin sanarwar da cibiyar ta NCDC ta fitar, ta bayyana cewa a bana mutanen da suka mutu sanadiyar kamuwa da cutar ta zazzaɓin lasa adadin ya kai kashi 18.6 cikin ɗari, sama da na bara kenan, inda aka samu kashi 17.5 cikin ɗari da suka mutu a daidai wannan lokaci daga cikin waɗanda suka kamu da cutar. Rahoton ya jaddada cewa a sati na 13 sabbin kamuwa da cutar ta zazzaɓin lasa na raguwa daga kashi 25 cikin ɗari, daga mutum 15,000 zuwa 12,200 da 'yan kai. Jihohin Ondo da Bauchi da Plateau da Edo ne suka samu sabbin kamuwa da cutar mafi yawa. A shekarar bana a cikin jihohi 27 ne aka samu barkewar cutar ta zazzaɓin lasa, kuma a cikin ƙananan hukumomi 125 inda aka samu akalla mutum ɗaya ya kamu da cutar a cikin kowace ƙaramar hukuma. Kashi 62 cikin ɗari na waɗanda suka kamu a faɗin ƙasar baki ɗaya game da wannan cuta ta lasa sun hito ne daga jihohin Ondo, Edo da kuma Bauchi, a inda kashi 28 cikin ɗari na waɗanda suka kamu da cutar ta lasa suna a cikin sauran jihohi 24. Jihar Ondo na da kashi 24 cikin ɗari na waɗanda suka kamu da cutar ta zazzaɓin lasa. Edo na da kashi 22 cikin ɗari, a inda jihar Bauchi ke da kashi 16 cikin ɗari. Yawancin waɗanda suka kamu da cutar na da shekaru da suka kama 31 zuwa 40. Rahoton na NCDC ya sanar da cewa waɗanda suka kamu da cutar ta zazzaɓin lasa yawansu ya ƙaru ne da 5,295 idan aka danganta shi da na bara, inda aka samu mutane 4,338. A yanzu haka dai a cewar cibiyar, dukkan wasu masu ruwa da tsaki game da takaddama da wannan cuta ta zazzaɓin lasa sun dukufa aiki ka'in da na'in domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan lamari.
Ta gaida Abdu Halilu daga Najeriya. Bari mu nufi kuma jamhuriyar Nijar, inda hukumomin ilimin ƙasar suka ɗauki wani ƙudiri na ci gaba da tsarin da suka bi cikin makarantun firamare da ƙananan makarantu. Hakan na zuwa ne bayan da aka gwada tsarin a cikin watan azumin Ramadan. Malaman makarantun dai sun yaba da wannan mataki, amma sun yi kira ga hukumomin da su duba tsarin na karantarwa domin gudun aikata kurakurai, kamar yadda Hajiya Safiya Muhammad, wata malaman makaranta, ta bayyana wa Cima'ila Isufu.
A matsayina na malaman makaranta, wallahi mun yi murna sosai, ba ni kaɗai ba, duk malaman makaranta na firamare sun yi murna, tunda wannan rana mun jima jajiranta. Sai yanzu Allah dai ya sa lokacin ta yayi, wallahi mun yi murna sosai.
Kuna buƙatar wani horo domin duba tsarin koyarwa, duba da cewa fil azal an yi wannan tsari ne kan sabka biyu, a je da sahe ƙarfe 8, a dawo ƙarfe 12 da maraice, a koma ƙarfe 3, a dawo ƙarfe 5.
Wannan abu baya buƙatar horo, abu guda ke buƙata: a tsara mana darussukan da muke daga sahe zuwa 12, sannan kuma daga ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 5. Kenan kun gani akwai ƙarfe 2:30 na hutu, kuma da maraice mu dawo. To yanzu an tahi gaba ɗaya. Kenan abu guda ne muke buƙata ga manyanmu: a sake takarda ta tsarin darasi, yaya ne za mu jagora wanga lokutan da aka game su gaba ɗaya. Tunda in muka game su gaba ɗaya kamar yadda da muke yi, wani lokaci wani darasin ba zai samu wurin shi ba. Kuma sai a waye gari wata rana kuma ga wuri nan na banza, babu darasin awoyi ko kuma mintuna wanda babu darasin da za a yi.
Kina ganin hakan ba zai kawo cikas ba ga tsarin na koyarwa, kamar ko a ce shekara ta ƙare ba a ida program kin ba?
A'a, babu matsala ko guda, babu matsala ko guda, tunda yadda muke aikin mu daga sahiya har zuwa 12, wannan ko ba su kawo tsari ba muna iya tahiya da shi. To daga 12 ne zuwa ƙarfe 5 nan ne, tunda awoyin murice sun yi haka nan awa 2:30 gare mu, kuma daga 12 zuwa 12:30 akwai ɗan hutu takaitacce na minti 30 da ake ba yara. Kenan shi ne kaɗai ke buƙatar tsari, amma bayan wannan babu wata matsala da za a shawa. Aiki ne za a yadda ake yin shi, babu wata matsala.
A matsayinki na malamin makaranta kuma mata aure, ta yaya ne wannan mataki na gwamnati zai gyara?
Wannan mataki na gwamnati zai gyara ni sosai, tunda idan na tahi na sabko dai, kun ga sabka guda ce zani da azahar. Ko dai ban dafa abinci ba mai daɗi na bar ma mai aiki da malice, ina da lokacin da zan kula da abincin da zan ci, kuma ina gidana da ni da iyalaina. Idan akwai wani uzuri na mutuwa, wani wane ne zan yi. Kuma in na sabko, kun ga da malicen ka ɗan huta, za ka hau aikin kayinan yara da wani rubuce-rubucen ka. Kenan da daddare da wuri za ka kwanta, ƙwaƙwalwarka ta huta. Wallahi ba ni kaɗai ba, duk malaman makaranta na firamare wannan sabka guda ta gyara su.
Hajiya Safiya Muhammad kenan, wata malaman makaranta a jamhuriyar Nijar. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 18 a jamhuriyar Nijar ɗin har ma da Najeriya. Wato ƙarfe 6 kenan saura minti 18 agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya saurara mata intanet a bbchausa.com. Ta farkon shirin kun ji ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa Medecins Sans Frontières ta ce munin yunwar da za a gani a Sudan ya wuce duk yadda aka yi tsammani sakamakon yaƙi. To kafin mu ci gaba, ga wannan sanarwar.
A bana an gudanar da azumin watan Ramadan da bukukuwan sallah a cikin wani yanayi na tsadar rayuwar da ba taɓa ganin irinsa ba a 'yan shekarun nan. Shin ta yaya kuka gudanar da azumin watan Ramadan? Ya kuma kuka gudanar da bukukuwan sallah? Ko wane darasi kuka koya? Wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To da maraicen yau Juma'a ne dai da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar za mu kawo muku wannan shiri. Da fatan kuma za ku aiko mana da ra'ayoyinku ta hanyoyin da kuka saba ko adireshin mu na email hausa@bbc.co.uk.
To a Najeriya ana nuna damuwa kan walwalar ma'aikatan ƙasar, wani abu da hukumomi ke ganin bai kamata a ƙyale shi ba tare da an sanya idanu a kai ba. Hakan ya sa aka ƙirƙiro kwamitin kula da walwala da amincin ma'aikata, wanda Honorable Dr. Suleiman Abubakar Gumi ke jagoranta. A wata ziyara da ya kawo BBC, ɗan majalisar ya yi bayanin yadda kwamitin zai taimakawa duk wani ma'aikaci a Najeriya, ko da kuwa a ma'aikatu masu zaman kansu suke. Amma ya fara ne da bayani kan kwamitin, ga kuma yadda tattaunawarsu ta kasance da Buhari Muhammad Fage.
Kwamiti ne mai faɗin gaske. Wato kwamitin hurumin shi ya shiga kowane masana'anta, kowane matakin gwamnati da madafun kasuwanci da kowane dai inda aka ce akwai ɗan adam yana aiki ƙarƙashin wani, to lafiyar shi da kwanciyar hankalin shi da tsare shi daga haɗari duk yana cikin abin da kwamitin nan yake kula da shi.
A kwamiti ne mai faɗi sosai.
Ƙwarai da gaske.
Kamar a wannan majalisa ta 10 ce kamar aka ƙirƙire shi?
Eh, to an ƙirƙiro shi wancan majalisa Ta tara.
Ta tara.
To amma shekara ɗaya kafin a kai a shiga zaɓe aka ƙirƙiro shi. So kwamitin bai samu ya yi komi ba har lokaci ya ƙure. To kuma shine yanzu shi wannan speaker na yanzu ya ga cewa wannan kwamiti ne mai amfani, ya ce bari ya ƙirƙiro shi. Wato kare ɗan adam ba wai da ta ƙarfin soja kaɗai ba ne da sauransu, a'a, ya ƙunshi ma har wajen aiki, tsare mutum daga haɗari. Kai kujerar da kake zaune ma wurin aiki ita kanta ya kamata ya zama cewa an saka wadda ta dace da kai saboda ciwon baya da sauransu. Balle wanda yake aiki a masana'anta, wanda za ka ga an samu haɗari, hannu ya
Inji ya cire mai hannu ko wani abu makamancin haka.
Yawwa, to ya zama cewa kowace masana'anta ta ɗauki matakan kare al'umma, ma'aikatanta. Sannan kuma ko ma a ce kasuwanni, wannan gobara da ke ta kama kasuwanni ana hasaran rayuka da dukiyar mutane. To duk yana cikin abubuwan da wannan kwamitin yake kula da shi. Wato ba a ce a ƙayyade wuri ɗaya ba, ko ina yana da hannu a ciki.
To idan na fuskanta, a wannan karan ne aka ƙaddamar da shi kuma zai fara aiwatar da ayyukan shi. Ya zuwa yanzu kun fara wasu ayyuka ne?
Eh, to ka san da yake sabon kwamiti ne, so abin da muka fara yi shine muka samo masana suka mana tsari wanda ake kira strategic plan, wanda za mu bi tsari daki-daki, ya zama cewa nan da shekara 3 da wannan muke da wannan assembly na 10 ɗin nan, rayuwar shi saura shekara 3 kawai. To ya zama cewa to me za mu yi daga yanzu zuwa shekara 3 don mu gani cewa wannan kwamiti ya samu gindin zama. To kuma mun yi wannan, an wuce. Yanzu na biyu, abu na biyu da muka yi shine muka duba muka gani su wane abin nan madafun gwamnati suke da wannan haƙƙi na safety, kare ɗan adam, kula da ɗan adam
akan ayyukansa da kuma barazanar da yake fuskanta yayin ayyuka.
duk wata barazana Da ke wurin aiki. So sai muka gani su Road safety ne, su NAFDAC ne, su NSIB masu kula da jirgi, haɗarin jirgi, masu su NAPTIP ne, duk dai muka identify ɗinsu,
masu kula da safarar mutane.
Sun kai su 21. To yanzu duk mun zauna da su, mun fahimci juna, kuma sun fahimci cewa eh, ga abubuwan da ya kamata a yi. To abin da muka fara yi da su shine ƙudurin a fitar da wata ma'aikatar madafar gwamnati wadda take kula da safety a Najeriya gabaki ɗaya. Abin da ke faruwa
Ma'ana kamar yadda ake da ma'aikatar kuɗi, ma'aikatar jin ƙai, yanzu a samar da ma'aikatar kare barazanar ma'aikata kenan.
Ma'aikata a Najeriya. To wato ka san ba ma'aikata kaɗai ba, duk wani ɗan Najeriya. Wato abin da ke faruwa, Road safety su aikinsu akan titi.
Haka. Ya taƙaita.
NAFDAC, NAFDAC su kuma a maganan abinci, magani da sauransu, ingancin shi da sauransu.
Abinci ne, ingancin shi da komai.
Kaga duk kare abin da ɗan adam ne. So wato kowannen su kuma yana aiki shi kaɗai ne, ba wani haɗa.
Ba wani ƙungiya kamar ma'aikata da ta haɗe su duka suke aiki a ƙarƙashin Haka.
wadda take haɗe su tana regulating ɗinsu. To kaga kamar yanzu fire service. Fire service ana samun gobara, in sun yi investigation ɗin sai a ga cewa gobarar nan ta faro daga cable na wuta ne. To me ne cable ɗin, me matsalar cable ɗin? A'a, an kawo shi Mara inganci, waye yadda ya shigo? Kaga akwai Standard Organization of Nigeria, ya kamata su sani cewa fa akwai cable da ke cikin ƙasar nan da ke kawo gobara. So in ba sa magana, ba za kaga kenan kullum sai a ta kashe wuta amma ba a kashe maganin tushen matsalar ba. To shine muke son in an fitar da wannan wanda ake Kira wanda muke ƙoƙarin ta zama Safety Standard Regulatory Board, wanda su kuma za su kawo duk waɗannan.
ma'aikata da kuke so kenan a ƙirƙira. Zai zama kenan maimakon ma'aikata, hukuma zai zama kenan.
Kamar hukumar da ke gudanar da, ke kula da ayyukan waɗannan
In wa'annan hukumomi da suke kare ɗan adam.
wannan Ɗan adam ta kowane fanni daban-daban. Sai ya zama cewa an kawo su wuri ɗaya, suna zaune suna magana da juna, inda za a yi a ce maimakon a jira sai abu ya faru, ya zama cewa ana ɗaukan matakin kare faruwar shi, kamar wutar da ke faruwa a kasuwa, kamar tankoki da ke faɗuwa su zubar da mai, mutum na cikin gidan shi yana bacci, kawai wuta gobara ta zo ta cinye shi ta kashe mutane. To kaga duk waɗannan abubuwa ne da ya kamata a ce akwai masana'anta ɗaya wadda take haɗa kansu tana duba cewa kai in ɗan Road safety yayi ba daidai ba, ba lalle ba ne a ce sai an je kotu ko wani abu. Su wannan masana'anta a ce ku zo, kira su, Me kuke yi?
Hukumar sai ta zo ta yi musu sasanci.
Ya kamata kuke muga policyn ku da kaza a bai yi ba, a gyara. So kaga in an yi haka, za a samu ci gaba sosai a fannin kula da lafiyar al'umma.
Idan na fuskanta, hukumar da kuke so a ƙirƙira ba wacce za ta dinga ta'ammali ba ce da ɗaiɗaikun mutane, a'a, da waɗannan ƙungiyoyi da hukumomi da suke samar da aminci ga al'umma.
Haka.
Da su za ta dinga aiki.
Eh, to shi kaga aikin ta kenan.
To ina aka kwana? Kun gabatar da ƙuduri ne ga majalisa?
To yanzu ai ka san tunda abu ne wanda ya ƙunshi agencies da yawa. To mun zauna da su kuma kowa ya yi na'am da shi. So yanzu mun haɗa an kai shi, zai fito ƙudiri na farko za a karanta a majalisa. Daga nan kuma in Allah ya yarda, in aka dage akan insha Allah kafin dai mu sauka wannan majalisa ta 10, ya zama cewa muna fatan shugaban ƙasa zai sa hannu kuma ta zo a ƙirƙiro wannan agency ɗin.
Aiki ne mai faɗi kuka ɗauko, wanda kuma na yi imani a yanzu da ka zagaya wajen waɗannan hukumomi, ka ji labarai, ka kalli ayyukansu. A duka waɗannan hukumomi a yanzu a ganinka waɗanne ne suke buƙatar a mai da hankali sosai a kansu, waɗanda Najeriya take fuskantar matsala ta gaske, ma'aikata suke fuskantar matsala a ƙarƙashinta?
Wato ba ka iya cire ɗaya ka aje gefe. Kaga maganan fire service yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Yanzu duk wannan gobarar da ake yi, ka zo ka ga fire service ma a ce wuta ta tashi amma lokacin ake neman ruwa da za a zo a kashe wutan. Ko kuma ka zo ka kawo ƙara sai a ce ba mai a cikinta. Ka gane ba kan mu kakka ga maganan nan Federal Capital. Eh, nan amma in ka duba
Idan aka kalli jihohi yadda abin yake.
jihohi sai ka gani akwai matsala da yawa a cikinta. In ka duba NAFDAC, kowane suna ƙoƙarin su amma aikin ya yi yawa. Sannan aikin wani kuma yana shafan wani, kamar yadda na baka misali na maganan cable ɗin nan kaɗai. Dan Standard Organization su ne suke da hurumin su tabbatar da cewa duk wata cable da za a shigo da ita tana da inganci. Ka gani? To kenan waye zai gaya mata cewa wannan cable ɗin in ma ta shigo da ita a ce ba sani? Kaga fire service za su, in sun gama bincike gobara, su gane cewa wutan nan ta faro daga socket ne, socket ɗin nan kuma cable ne. Kaga daga nan sai a bi a bi a bi har a gane. To kaga Standard Organization suna ɗaukan mataki da gudu. So kowane agency yana da amfani ƙwarai da gaske.
Wato aikin kowanne yana da alaƙa da kowanne, idan ɗaya aikin shi ba daidai ba zai iya shafar duka ayyukan sauran kenan.
Haka ne, shine. To kaga kenan kowa yana da amfani.
Ɗaya daga cikin matsalolin da Najeriya take fuskanta shine na safarar mutane. Da kuka yi magana da kamar NAPTIP, ya kuka ji al'amarin a wajensu?
Eh, to in ka ga aikin da NAPTIP ke yi, za ka san cewa lalle suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma dambu baya jin mai.
Bahaushe ya ce in dambu yayi yawa baya jin mai.
yawa In yayi yawa baya jin mai. So aikin su ya musu yawa saboda a rana suna iya samun kira 100. To ina za a yi a ce duk ko ina an bibbi? Sannan kuma abin da suke a nan federal daban yake da abin da jiha take, don kowace jiha tana da nata tsarin. So kaga kenan aikin suna da yawa. Sai dai kawai a yi ta yi. Amma matsalan yau ɗin nan za a samu Wani ya zo da matsala a cikin gidan shi wanda har zai kai ga ma kisa. So ko da an kira wannan ya kira wannan ya kira, ba su san wanne ne ya fi zama urgent ba.
Eh, Wanne ne ya fi buƙatar gaggawa?
Ka gane? Ya fi buƙatar gaggawa. So kaga irin wannan ma ya mutum ma har kaga mace ta rasa rayuwarta kafin a kai ga kai mata ɗauki. To aikin suna da yawa kuma ina jinjina musu don suna ƙoƙari da gaske.
Ma'aikata da suke aiki kamar masana'antu waɗanda suke aiki da mashin, wata rana ka ga wani ɗan yatsan shi ne ya fita, wata rana ka ga hannu ne ya fita. Sau da yawa za ka ji suna ta kukan cewa ba a biyan su diyya na waɗannan matsaloli da suka fuskanta, wanda duk barazana ce ta wajen aiki. Kamar a irin ɗan tattaunawan nan da kuka yi da haɗo kan waɗannan hukumomi, kun tattauna wannan ɓangare haka?
Eh, wato akwai doka ta ƙasa, wannan ECA Act 2010, wanda ya ce kowane masana'anta ta gwamnati ne, ta 'yan kasuwa mai zaman kanta, kowa in dai kana ɗauke da mutum ɗaya zuwa biyu, to dole ka je ka mishi rajista a NSITF.
Mai zaman kanta ne.
A wannan kuma kowane wata za ka inga ba da wani kaso na albashin shi, kashi ɗaya na albashin shi. Wannan masana'antar ya kamata ta biya, ba kai ba, ba ma'aikaci ba. Kashi ɗayan nan za ka inga zuwa ka biya a baka a inga kaiwa NSITF.
Za ka cire a dinga bayarwa.
Saboda me? Saboda kare waɗannan ma'aikacin. To in wani tsautsayi ya faru, na ɗaya su ma'aikatan nan aiki biyu suke da shi. Na ɗaya su tabbata cewa inda ma'aikata suke aiki akwai inganci. Duk wani maganan haɗari da sauransu za su tabbata cewa an kau da shi. To in har abin ya faru kuma za a yi bincike a ga cewa eh, wannan aiki, wannan ciwon da mutum ya ji a wurin aiki ya same shi. To in an tabbatar cewa eh, saboda wurin aiki ya samu wannan matsalan, to me za su yi? Za su kai ka asibiti, za su maka komi da komi. In ya tsaka ta gunki ana yin ta bature, to za a yi maka shi a saka maka. In hannu ne, in ma in ta kama ma case ɗinka yana da munin da sai an kai ka waje, to wannan masana'antar tana da hurumin ta ɗauke ka ta kai ka waje a maka magani ka dawo gida lafiya lau. In kuma ka mutu akwai compensation. Akwai da ake biya saboda wannan kashi ɗayan nan, percentage ɗaya da ake bata na albashinka.
Diyya da ake biya.
So in mutane suka san da wannan, to ya kamata duk kowace doka ce ta ƙasa. Ma rashin biya ɗin ma yana shi shugaban wannan wuri yana iya zuwa gidan yari na wata 6 ko a ci shi taron 500,000, don ka san dokar ta ɗan daɗe. 500,000 ba wani abu ne.
A wancan lokacin kuɗi ne mai yawa.
Kuɗi ne mai yawa, amma yanzu muna nan muna ƙoƙarin mu gani an gyara ya zama cewa hukuncin ya zo daidai da lokaci. Amma akwai wata shida, shekara 6 a gidan yari hukuncin rashin yin wannan rajista ɗin kaɗai. So amma in mutane da ƙungiyoyin ƙwadago suka san cewa akwai wannan damar, suka fahimce ta, to za su tabbata kowane kamfani da ke aiki a cikin ƙasar nan ko gwamnati ne, dole suna biyan wannan 1% ma NSITF saboda kare mutuncin ma'aikatansu.
Yaushe muke sa ran an gabatar da wannan ƙudiri na kafa wannan hukuma a majalisa?
A yanzu kan ta riga ta shiga, mun riga mun kai, yanzu muna jira a yi gazetting. In an yi gazetting sannan a kawo ta kan wannan majalisa. In an karanta ta sannan sai kuma a fara maganan.
Karatu na farko za a yi mata, sai a yi na biyu, sai a magana yadda za a samar da
In an yi karatu na farko, a yi na biyu, in an yi na biyu kuma sai mu kira wa'annan duka a yi zama a yi sake tantancewa, sannan a yi kira na uku. Wannan duk agencies ɗin za su zo mu haɗu, duk wani mai ruwa da tsaki da wannan abun zai zo a zauna mu duba abun nan ƙudirin. In an gama kuma sai a kai ta a karanta na uku, sannan a kai ma Senate su yi confirming, sai a kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu.
Kamar kun yi tunanin a ƙarƙashin wacce ma'aikata za a iya ajiye ta?
A ita za ta zo da zaman kanta ne, regulatory body ne ai, kamar yadda kake da NCC, kamar yadda kake da FAAN da sauransu, duk regulatory body, shi ma zai zama regulatory body. Amma board ne. Board ne wanda ya ƙunshi cewa duk kowane agencies ɗin nan suna da A ciki.
wakilci a ciki.
Ka gane, iyaka shugaban ne, wannan shugaban ƙasa ke da hurumin ya saka waye zai shugabance ta.
Honorable wato Dr. Suleiman Abubakar Gumi kenan, kuma shugaban kwamitin da aka kafa domin Kula da walwala da kuma amincin ma'aikata a Najeriya. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai. Babban labarin muna cewa shin ko akwai kabilanci a korar ma'aikatan CBN fiye da ɗaya? Akwai labarin wasanni. Sannan kuma mun wallafa ƙananan yara suna mutuwa saboda yunwa a Sudan. Amurka za ta baiwa Philippines kariya a tekun kudancin China. Mun sake wallafa kusan malaman ku tare da Malama Habiba Yahaya, matar Farfesa Makari, wanda aka riga aka yi shi a baya, yanzu muka sake sabunta shi. To da fatan za ku kasance da mu a cikin shirinmu na hantsi nan da minti 30. A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da kuma Daniel Ochai. Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa sai an jima daga nan BBC.